بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe ƙiyama. Muna ƙara kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da roƙon ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka na Ramadana. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 18 a wannan wata na Ramadana, shekara ta 1437. Kamar kullum, gabanin fara karatu babu laifi mu duba 'yan tambayoyin da suka sawwaka mu yi magana a kansu. Allah mana jagoranci. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah malam. Ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya sa kana daga cikin bayin Allah da Allah yake sanar da mala'iku cewa yana son su." To ina godiya, amin ya hayu ya qayyum, amin. Kuma ina roƙa muku. Dattijo ya ce Allah ya saka da alkhairi. Ya ce tambaya ta ita ce, shin menene ma'anar tayyiba? Na ga kamar sunan Allah ne a Alƙur'ani, kuma shin ya halatta ka sa ma ɗanka ko ‘yarka suna Tayyib ko Tayyiba? Na gode, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, amin. Wannan yana so na da yawa addu'o'in nan manya-manya haka. Asali yadda ka faɗa, Tayyib suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zo a cikin hadithi na Bukhari rahimahullah da Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa, "Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Lalle Allah mai tsarki ne kuma bai karɓan abu sai wanda yake mai tsarki. To wannan ya tabbata sunan Allah ne. Wannan yasa Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah a cikin littafin sa na Al-Qawaidul Muthla fi Sifatillahi wa Asma'ihil Husna, da ya jero sunayen Allah da suka tabbata a sunna, ya ce at-tayyib sunan Allah ne. Ana iya fasara ce ko abu mai tsarki, ko a ce abu na halal, ko a ce abu mai daɗi. Yakan zama abu mai daɗi kamar yadda Allah ya ce, "Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Rayuwa mai daɗi. Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah yana mumini ko mumina, za mu rayar da su rayuwa mai daɗi. So kalmar tayyib na ɗaukan mai daɗi. A wancan hadithin ya zama mai tsarki. So duk yana iya ɗauka. Yana kuma iya ɗaukan mai imani kamar yadda Ƙur'ani ya ce, "At-tayyibatu lit-tayyibina wa tayyibuna lit-tayyibat." Yana ɗaukan mai tsarki, maza masu tsarki, Abun aure ne ga mata masu tsarki, mata masu tsarki abun aure ne ga maza masu tsarki. So don haka duk wannan yana iya ɗaukan ma'anonin. Tambaya ta gaba shine, shin ya halatta tunda sunan Allah ne a sawa mutum? Malamai sun raba sunayen Allah subhanahu wata'ala gidaje biyu. Shine akwai sunayen Allah da haramun ne a sawa wani ɗan adam. Akwai kuma sunayen Allah da idan aka cire alif da lam na farko aka mai da su indefinite, wato suka zama bin nakira, yana halatta a sawa ɗan adam. Suka ce akwai al'asma, sunaye da suke muhtassa billahi azza wajal, sunayen da kawai Allah subhanahu wata'ala kada yake banta da su, a kowane hali bai dace a sawa kowa ba, kaman Allahu, kaman Ar-Rabbu, kaman Ar-Rahman, kaman Ar-Rahim, kaman Al-Ahadu, kaman As-Samadu, kaman Al-Mutakabbir, kaman Ar-Razzaq, kaman Al-Qahir, kaman Al-Khaliq, kaman Al-Jabbar. Waɗannan sunayen bai halatta ta kowane ɓangare a bawa mutum ba. Kagan an ce Allah, Allah ne. In an ce Ar-Rahman, mai rahama ne. In an ce Ar-Rabbu, mai halitta ne. In an ce Ar-Rahim, mai sadar da rahama zuwa ga bayansa shi kadai ne. In an ce Al-Ahadu, kadaitacce da ba a hada shi da komai, duk shi ne. As-Samadu, wanda duk buƙata gare shi ake roƙo, shi kadai ne. In an ce Al-Khaliqu, mai halitta, ba mai halitta sai shi. In an ce Al-Qahiru, mai tilastawa, babu mai yi sai Allah subhanahu wataala. Don haka waɗannan sunaye ga baki ɗayansu baya halatta a sa wa ɗan adam sai Allah subhanahu wataala ta kowane irin ɓangare. A ƙarin bayani muna iya duba kamar littafin Tuhfatul Wadud li Ahkamil Maulud na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, shafi na 125, yayi magana mai tsawo akan waɗannan rarrabuwan sunaye. Akwai kuma Bariqa Mahmadiyya, juz'i na 3, shafi na 234, shi ma yayi magana mai tsawo akan rarrabuwan sunaye na Allah. Sai ɓangare na biyu shine sunayen da na Allah ne amma yana halatta a sa wa ɗan adam, musamman idan an cire alif da lamun. Shine bi ma'ana in aka ba wa Allah sunan, ma'anarsa daban. In aka ce ɗan adam an gaya mar sunan, ma'anarsa daban. Misali daga cikin su ne kamar a ce sunan Allah ne Al-Aliyu. Mu duba Ayatul Kursi, mafi girman aya a Qur'ani, ta aka ce me? Wa huwa al-aliyul azim. Al-aliyu kaga maɗaukaki, al-azim mai girma. Amma mun san sahabi kuma sunansa Ali ibn Abi Talib. Ana cire alif da lam, kaga ya zama sunan Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, amma asali sunan Allah ne. To kaga waɗannan sunaye ya halatta. Kamar misali Alhakim sunan Allah ne. Ko jiya mun yi magana akai, ayar da muka tsaya a kanta ta ƙarshe ma ina je akan sunan da muka kira kenan aran ma. Za ka yi tuna ayar jiya ta ƙarshe?
قالوا سبحانك لا علم لنا
Illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Kaga al-alimu sunan Allah ne, al-hakim fa sunansa ne. Amma akwai sahabi mai suna Hakimu bin Hizam. Kaga Annabi bai canja sunan ba, kuma bai canja sunan Ali ibn Abi Talib ba radiyallahu anhu. To waɗannan irin sunaye kaman Al-Maliku sunan Allah ne, Maliki yawmiddini. In an ce Al-Malik sunansa ne. So in ka ce Abdul Malik ko Abdul Malik duk yayi. Amma kuma mun san Malik bin Anas radiyallahu an wa rahimahullah, mun san kuma Anas bin Malik radiyallahu an. Kaga duka ai sunayen ne. So da haka sunayen Allah akwai waɗanda Allah kada yake banta da su, akwai kuma sunayen da ake iya haɗa Allah subhanahu wataala da halittunsa, amma idan aka ba wa Allah sunan, ma'anarsa daban. In aka sa wa ɗan adam ko ma'anan sunansa daban. So da haka in ka ce Allah Al-Aliyu, shine madaukakin da ba komai sama da shi. Amma in ka ce wa Sayyidina Aliyu Aliyu, kana nufin me? Wanda Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi a rayuwa ta duniya. Ya zama kenan an kira shi da ismul fa'il wa yuradu bihi ismul maf'ul. Idan ka ce Allah Al-Hakim, shine mai hikima kuma mai hukunci. Don haka legislative power belongs to Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai yake da ikon yayi doka. Amma in ka ce dan adam hakimin kuma, shine wanda Allah masa baiwa da hikima, kamar Luqman, wa laqad ataina Luqman al-hikmata an ishkuru lillah. Ake matake da Luqmanu hakimun, wato Luqman mai hikima. So ko da an ba wa mutum sunan, ma'anan fassaran ana fassara da Allah daban, in an zo fassara ga ɗan adam ma'anarsa daban. So waɗannan sunaye yana halatta ya zama an sa wa ɗan adam irin su. Muka duba littafin Asma'ul Matalib Sharhu Rawdatul Talib, juz'i na 4, shafi na 243, ya kawo duk sunayen da rarrabuwansu. Wannan na Allah ne kadai, wannan kuma ana iya tarayya tsakanin Allah subhanahu wata'ala da halittunsa, amma kowanne ma'anarsa daban.
Kuma akwai littafin Adabu Tasmiyatul Abna, wato ladubban sanya wa 'ya'ya sunaye. Wannan littafin ma yayi magana mai tsawo akan sunayen da Allah yake banta da shi da kuma wanda ya halatta a sawa bayinsa. Mafhum? Tayyib. Na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don haka tayyibun ya halatta a sa. In ka ji an ce ɗayyib, ɗayyabu a wurin Hausa, wato tayyib ne. Asali babu in an ce tayyabu, tayyabu ya zama ismul maf'ul alladhi tayyabahu Allahu azza wa jalla, bi ma'ana mutayyibun ne. So da an ce tayyabu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kyautata shi. In an ce tayyib kuma, kyautatacce, wanda yake da kyau, wanda yake da daraja. So da ya halatta a ce tayyibun, ya halatta a ce wa mace tayyibatu, saboda waɗannan suna daga cikin sunayen da in an kira Allah ma'anarsa daban, in an kira ɗan adam ma'anarsa daban. Mafhum? Tayyib. To, assalamu alaikum. Ya ce da fatan Allah ya ƙara wa malam imani tare da takawa. Amin, na gode. Tambaya ta ita ce, malam, shin ya halatta mutum ya yi brush da toothpaste ya kuma sanya turare da safe alhali yana azumi? Ya halatta a yi brush da toothpaste da safe ko bai halatta ba? Wannan tambaya an yi ta zuwa ga Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai a cikin Majmu'ul Fatawa tasa, juz'i na 4, shafi na 247. Ya ce aiki da toothpaste a wajen goge baki a Ramadana yana halatta da sharaɗi. Shine sharaɗin ya zama na farko, bakinka ko yana damunka, baka da wata hanya da zaka cire shi mai sauƙi sai ta hanya da wannan ɗin. Na biyu kuma ya zama kana da yaƙinin in kai ba za ka haɗiye ba. Amma kuma ya ce jin hamaminsa a baki baya ɓata azumi. Don ka yi brush ɗin da safe sai kuma kana jin hamaminsa a bakinka, kamar kana sheƙan ɗanɗanonsa, ɗanɗano duk abin da ka sheƙa baya ɓata azumi. Abin da yake ɓata shine abin da aka haɗiye ko aka sha. So da haka yanzu in ka zauna a nan, duk zaƙin miya da aka yi sai ka zauna kai ta sheƙa, ba a son ka ba, ya ɓata maka azumi? Ba ɓata, saboda abin da ke ɓata azumi abin da ke shiga kai tsaye zuwa ga makogwaro na ci ne ko na sha. Amma abin da aka sheƙa aka yi smelling ɗinsa, wannan baya ɓata azumi cikin magana mafi inganci. Shi yasa Sheikh bin Baz rahimahullah ke cewa isti'malil ma'ajun, wato ma'ajun shine toothpaste, aiki da shi, ya ce ma'ajunul asnan, isti'malu ma'ajunul asnan, wato aiki da abun goge haƙori na zamani, ya ce la haraja fi zalika, babu laifi a cikin wannan, ma'a tahaffuz. Amma mutum sai kaffa kaffa wajen yi, kada yi ganganci ya shanye. Kada ka je a baki za ka yi ka ce barin ɗan sha kaɗa. So Allah subhanahu wata'ala kana haɗiya ya sani inda gangan ka yi, ya ce ya halatta. An tambayi Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala the same tambaya a cikin littafin sa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, juz'i na 6, shafi na 407 zuwa na 408. Sai ya ce idan darura ta kama ya halatta a yi, idan babu darura a haƙura shi yafi. So ya zama maybe baka da wata hanya da zaka cire wani abin da ke damunka a bakinka sai wannan. Imamu Shafi'i rahimahullah kuma a fahimtarsa, duk da yin aiki da asuwaki sunna ne, shi a fahimtarsa ka bar warin bakinka ya fi maka goge shi. Ya ce saboda hadisin Bukhari, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce la khulufu fami sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Wannan hamamin bakin mai azumin, zaƙinsa a wurin Allah ya fi zaƙin turaren almiski. Allah yana son wannan hamamin da ke fita a bakinka dan azumi. Sai ya ce to ko da asuwaki ne da yinsa sunna ne, in za ka haƙura ma baka yi shi ba, bakin ya ta hamami ya fi maka daraja a wurin Allah, don abin da kake Allah yana son sa. So da haka shi fahimtar sa, yin asuwakin ma in ya zama dole sai ka riƙa yi lokacin iƙama, lokacin yin alwala, lokacin shiga gida, lokacin karanta Qur'ani, sai ka ɗage shi sakan ɗaya, biyu, uku, sai ka bari. Wato ka rayu sunna ma baka so kuma ya ɗauke maka hamamin. Ya zama dai ka ci ribar aiki da asuwaki, kuma ka ci ribar me barin wannan hamamin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya fi turaren almiski daraja a wurinsa, saboda hamamin ya samu don kana bauta masa ne. Ala ayi halin, wannan ke nuna mana idan akwai buƙata yi halal ne, idan babu buƙata sai a bari. Tambaya akan turare da ya sanya turare, wannan tambaya an yi ta zuwa ga Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiyya. Lajnatu Da'ima shine permanent committee da ke ba da fatawa a ƙasar Saudi Arabia na manya-manyan malaman duniya da suke zama su duba duk matsalar addini, a karanta musu, su ba da amsa a kanta. Duk tambaya sai sun yi ittifaki. In mutum ɗaya bai amince ba, to ba a iya buga ta a ce ya amince, sai an ce wani bai amince da fatawar ba, saboda manyan malamai ake tura matsalolin al'umma su riƙa amsawa.
A cikin fatawar lajina, juzu'i na 10, shafi na 328, suka ce ya halatta a sanya turare ga mai azumi. Kana da buƙata, saboda aiki da turare yana daga cikin abin da manzon Allah yake so. Ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa. An sanya mini a rayuwar duniyan ku san wasu ababe, daga ciki ce akwai turare. Allah ya sanya mun san turare. So dan ka sanya turare kana azumi baya batawa. A ƙarƙashin fatawar suka ce mace ta yi aiki da lalle ma baya bata azumi, tana iya sanya lalle a jikinta, wannan duka babu damuwa. Suka ce ƙarƙashin ba da suka ce in zafi ya damu mutum ya riƙa jika jikinsa da ruwan sanyi yana yi, wannan ma insha Allahu ta'ala babu damuwa. So babu damuwa akai insha Allahu ta'ala duka waɗannan ababe insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon dacewa. Jiya mun tsaya darasi na 17, yau za mu tashi akan darasi na 18 insha Allahu ta'ala. Jiya mun tsaya daidai kan ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya kalubalanci mala'iku su faɗi sunayen abu, suka gagara, sai ya bijirar da su zuwa ga mala'iku, sai zuwa ga Annabi Adam, sai Annabi Adam ya ba da amsa. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna. Za mu tashi akan aya ta 20 34 insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa idh qulna, a lokacin da muka ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, usjudu, ku yi sujada, li Adama, zuwa ga Adam, fasajadu, dukka sai suka yi sujada, illa Iblisa, amma banda Iblis. Allah yake cewa aba, sai yaki, wastakbar, yayi girman kai, wa kana minal kafirina, sai zama daga cikin mutane kafirai. Ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga kafirci. Bayan Allah ya bijirar da abubuwa na ilimi zuwa ga mala'iku sun gagara bayani halittun da ke cikin universe, sai kuma aka sa Annabi Adam ya faɗa. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗaukaka Annabi Adam a kansu. A lokacin sai ya ce wa idh qulna, lokacin da muka ce musuwa mala'iku ku yi sujada ga Adam. Kalmar wa idh, idh ɗin nan a matsayin a wajen malaman na Hausa wanta zarfiyya, wato zarafi ne, tana ana aiki da ita wajen bayyana kamar me lokaci. Ana samun zarful zaman da zarful makan. Zarful zaman kamar a ce ainihin lokaci kaza, zarful makan a ce kamar ƙarƙashin kaza, kamar a ce ta hata shajarati, ƙarƙashin bishiya. To an ce wa iz yana ishara zuwa ga zarafi ne. Ka'ida kuma zarafi babu dama a same shi sai an rigaye shi bi wani abu. Dole gabanin a kira zarafi za a samu wani abu. A nan kuma sai aka ce iz, ba a rigaye shi da komai ba. Da wannan sai malamai suka ce wannan iz da ba a rigaye shi da komai ba, zarafi, dole a kaddara wani abu gabaninsa. To sai suka ce sai a kaddara wazkur, ka tuna, iz qala rabbuka lil mala'ikati, lokacin da mahalicinka ya ce wa mala'iku usjudu, ku yi sujada, li Adam, zuwa ga Adam. Saboda me? Saboda zarafi ya zo. Sai a kaddara uzkur, wato ka tuna, ana umarni da tunawa, wato kai mai karanta Qur'ani tuna tarihin da aka koya maka. Iz, lokacin da, kulna, muka ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, usjudu, ku yi sujada. Wani irin sujada kenan ake nufi a wurin nan? Malaman tafsiri da dama sun kawo su ce kawai inhina'i ne, kaman a ɗanyi bowing haka down, kamar ruku'i, wasu ce ai haka da kai ne. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah ta'ala ke cewa sujada ma'anarsa ɗaya ne a duniya, shine a sanya goshi a ƙasa. Bayan wannan babu wani abu mai suna sujada. Abun da ke damun mutane shine to in aka ce a sa goshi a ƙasa a yi sujada wa Annabi Adam, shin kenan ba a yi shirka ba? Sai ya ce to ai Allahn da ya ce kada a tarayya da wani shi ya ce a yi wannan. So Allahn da ya ce a yi kenan, ai bin umarninsa kuma shine tauhidin. So da haka ya ce a lokacin su sa goshi a ƙasa shine tauhidin, don haka ya umarce su da yi. Ya ce ɗaya kenan. Na biyu, menene matsayin mutum ya ɗauki wuƙa ya yanka ɗansa?
Kawai ɗanka haka sai ka ɗauki wuƙa ka yanka shi, menene matsayinsa a musulunci? Haramun ne, daga cikin manyan kaba'irai, kuma bai cire mutum a matsayin yayi kaba'iri. Amma sai ce kuma sai aka ce wa Annabi Ibrahim, ɗauki wuƙa ka yanka Isma'ila. Shi kuma wannan yankan ya zama me? Ya zama ibada da da'a zuwa ga Allah. Ya Allah ne ya ce a yi shi. Shi yasa yake cewa mai falamma balaga ma'ahu sa'a qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar fasatajidni insha Allah min as-sabirin. Kaga tunda Allah ne ya ce a yanka, to yanzu yankan sunansa ibada. So da haka dole mu bambance abin da ba, saboda wai malamai suna ga kar a ce an yi sujada a ce an yi shirka. A ai Allah ne ya ce a yi. So ba maganin shirka tunda daman shi ya hana a tarayya, anan shi ya faɗa. Kamar yadda halakar da ɗanka haramun ne, amma a can ya ce wa Ibrahim ya yanka, kuma ya nemi wuka zai yanka, aka turo rago aka fanshi ɗan nan. Kaga wannan ke bayyana mana duk wani aiki yana zama shirka ne idan ba Allah ne ya ce a yi ba. Amma idan Allah ne ya ce a yi, shikenan sai a yi. Misali yanzu Allah yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai duka na Allah ne, kar ku kira wani tare da shi. Amma sai mu kira sallah mu ce ashhadu an la ilaha illallah, gaba sai mu ce me? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai muka kira manzon Allah tare da sunan Allah. Amma anan bai zama laifi ba, saboda Allah ne ya umarce mu da yin wannan. So haka don an ce a masa sujada bai zama kasawa ba, saboda wannan ya zama biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, don Allah ne umarni da wannan. Shi yasa yake cewa babu wani abun da za a kwatanta a ce wai ruku'i ake nufi dan tsugunawa. Tsugunawa sunansa ruku'i, sa goshi a ƙasa sunansa sujada, kuma Ƙur'ani ya bambance su. Arama duba aya ta 77 a cikin Suratul Hajji, akwai bambanci, da kuma aya ta ƙarshe a Ƙur'ani idan ka duba cikin Suratul Fath, duka ya bambance ruku'i da sujada. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Sai aya ta ƙarshe a cikin Suratul Fath, ka kawo koda rabinta zuwa muhallu shahid.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى.
Jazakumullahu khaira. Muhallu shahid, tarahum ruk'an sujjadan. Kaga ruku'i daban, sujada daban. So anan kuma Allah sujada yace ayi. So da haka ka ce wai tsugunawa sunan tsugunawa sunansa ruku'i, shine kaman bowing down. So anan ba shi Allah ya faɗa ba. A can kuma yace ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu, ku yi ruku'i, kuma sai yace ku yi sujada. Don haka ba abu ɗaya bane. So da haka kada ka rika tunanin cewa an yi shirka, don Allah subhanahu wataala shi yace ayi wa Annabi Adam sujada, sunan wannan biyayya. Don haka ku yi sujada li Adama, zuwa ga Annabi Adam. Fasajadu, duka sai suka yi sujada. Su wa kenan? Mala'iku din, saboda la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ba su saba wa Allah, duk abin da ya umarni aikata suke. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, kuma suna aikata abin da aka umarce su. Don haka fasajadu, sai suka yi sujada ga baki ɗayan su, illa Iblisa, sai Iblis yake. Da aka toge shi a nan wurin, shin Iblis shaidan kenan ake nufi, yana cikin mala'iku ne ko baya cikinsu? Menene dalili? Wanda ya ce yana ciki dalili, wanda ya ce baya ciki ya kawo dalili. Idan ka ce yana cikin su, ce daga cikin magabata akwai masu magana irin taka. In ka ce baya cikin su, sai ce daga cikin magabata akwai masu magana irin taka. Daga cikin waɗanda suke ga asalinsa yana ciki, har Abdullahi ibn Abbas yana ga asalinsa yana ciki. Amma Abdullahi ibn Mas'ud ma, Allah ya kara masa yadda, yana ga yana cikin su, yace amma sai dai an soke shi a cikin su, yadda wasu suka sabi Allah, Allah mai da su birrai daga mutane, kunu qiradatan khasi'ina kenan ko? Yace to haka Allah ya wa Iblis.
Wannan ne yasa aka cire su a ciki. Amma daga cikin magabata akwai wanda suke da fahimtar baya daga cikinsu. Daga cikin waɗanda ake nakalwa sun ce baya daga cikinsu akwai kama Abdurrahman bin Auf, akwai Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah. Su kuma suna ga bai daga ciki, an toge abin da bai daga ciki ne. Suka ce ai illa iblisa aba, illa ɗin nan kaga istithna'i ne, except, wato kana togewa, kaman kayi magana ne sai ka ce but. So but da ka faɗa yana faɗan saɓanin abin farko ne. Saboda kuma ƙa'ida ana istithna'i, a ce except, ana toge wani abu a sai a ce amma ko kuma banda ko kuma sai dai. Malamai suka ce ƙa'ida ana yin sa ne idan abu na cikin wanda ake togewa. Kaman ka ce dukkan ɗalibai na sun zo amma Muhammadu bai samu zuwa ba. A bisa ga fahimta shine Muhammad na cikin ɗalibanka. Amma sai malamai suka ce a ƙa'ida kuma na luga kana iya toge abin da baya cikin waɗanda suka zo ɗin. Ka ce ɗalibai 10 sun zo amma jaki bai zo ba. Jaki ɗalibi ne? Bai daga ciki. So ya halatta ka toge abin da baya ciki, sunansa istithna munqati, shine toge abu wanda daman bai ciki sai a toge shi. Ja'a jami'u tullab illa himar, dukkan ɗaliban sun zo amma jaki bai zo ba, ai daman jaki bai ciki. Kawai shine fasahar magana, akwai abin da ake so ka fahimta da jakin sai aka toge shi duk da baya cikin su. Wato kenan ashe su ɗaliban suna jin magana, jaki ne baya jin magana, shi yasa jaki bai zo shi ba. So da haka sai aka ce illa iblisa aba, sai dai iblis ne sai yaki. Sai suka ce iblis bai daga cikin su don istithna ne munqati, ka toge abin da bai cikin wanda ka ambata daga farko. Ala ayi halin, muhimmin abu ba hadisi ingantacce bai ce tabbas iya ciki ko baya ciki ba, amma abun da ke zama aqrabu ila sawab shine cewa baya daga cikin su, shi yafi dacewa. Don dukkan halittan da Allah ya musu yabo akai, ya yabe su da biyayya su mala'iku, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, kuma ya ce ibadun mukramun, kuma ya ce la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi. Duka waɗannan ayoyi suna isharar cewa ba zai yi a samu mala'ika ya saba umarnin Allah subhanahu wataala ba. Kawai toge wannan da aka ce amma banda kaza, shi yasa malamai suka yi ta ƙara wa juna ilimi. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yake cewa ɗaukan cewa baya cikin su shi yafi kuɓutar da mutum. Don idan ka ce yana cikin su, to zaka shiga cikin damuwa da ayoyi da dama da ka ce mala'ika baya saba umarnin Allah, kuma Allah ya tebo a kansu. Amma in ka ce bai daga ciki, tunda ya halatta a toge abin da bai daga ciki, ce ya fi maka sauƙi, shikenan baka sa kanka a rudani ba. Kuma ko me ya faru, ai yanzu da ya tabbata baya daga cikin, so wannan kuma shi ya fi sauƙi zuwa gare ka. So illa iblisa, sai dai banda iblisa, aba, sai yaki, wastakbara. Kalmar iblis, malamai sun kara juna ilimi, shin kalmar larabci ne ko ba larabci ba? Waɗanda suke ga ba larabci ba ne suka ce shi yasa aka ce illa iblisa ba ta canjawa, ba ta ɗaukan kisra, ba da maka ce illa ibili, illa ba da maka ce bi ibilisi. So da aka ka'ida kalmar da ba a caccanja wasalin ta a ka'idan li'irabi, to sau da dama akan samu kalma da ba ta larabci ba ne, kamar fir'auna, sai dai ka ce ja'a fir'aunu, ra'aitu fir'auna, marartu bi fir'auna, ba za ka ce fir'auni ba, duk da ba harafin jarri ne, amma ba da ma ya ɗauki kisira. Saboda me? Saboda asalin kalmar ba larabci ba ne. Sai suka ce to iblis yakan ɗauki rufu'a da fataha kamar kalmar fir'auna, amma bai ɗaukan kisira. So kula ga wannan, sai suka ce asalinsa ba kalmar larabci ba ne. Daga ciki akwai wanda suke ga kalmar larabci ne, amma mizanin da ya zo ne ba ɗauka, bai ɗauka. Daga cikinsu akwai Ibn Usaimin rahimahullah, yana ga kalmar larabci ne daga kalmar abulasahu Allahu azza wa jalla ne min rahmatihi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya nisantar da shi daga rahama, ai ya isa al ya'as, yanke tsammani daga rahama. Yace daga nan aka samu kalmar iblis, wanda ya yanke tsammani daga rahamar Allah. Yace ai akwai kalmar da ta larabci ne amma ba ta ɗaukan kisra. Misali kalmar, misali duk abin da ya zo ala mizani ahsana ko af'ala, idan bai ɗauki ma'arifa ba, a ƙa'ida a wurin kisra fata ake sa masa. Kamar wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana, ba a ce bi ahsani ba, tare da bi harfin jarri ne, amma bai ɗauki kisra ba, amma sai aka ce bi ahsana. Wannan ɗaliban nahau kenan ya shafa. Amma sai aka ce bi ahsana, ba a ce bi ahsani ba. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan. Ala ayi halin, illa iblis aba, iblis yaki. Kuma kalmar ana iya mai da ta balarabiya, ana iya barinta a kalmar da balarabiya ba, saboda a ka'idar luga asali tambaya shine, shin yare asali tauƙifiyya ne ko tajribiyya? Shin mutane sun koyi yare da magana haka Allah ya halicce su, ko kuma kawai ana gwadawa ne yau da gobe har aka iya?
Misali, yanzu ka ce harshen Larabci, harshen Hausa, harshen Fulatanci, harshen Yarbanci, harshen Yarba nan, ai misali a ce Kanuranci misali. Waɗannan yarurruka dukkaninsu, shin haka Allah ya sa wa mutane a harshe suka iya daga farkonsu, ko kuma tajriba ne kawai, gwadawa ne yau da kullum har aka iya magana da su? Asalin kowane yare tauƙifiyya ne kawai, ilhama Allah yake wa halittunsa da wasu ababe na communication da suke iya communicating. Amma bayan kun koya, ci gaba da buɗaɗa yaren, wannan kuma experience ke koya muku a rayuwa, yi ƙoƙari yau da gobe. Misali yanzu, ai asali lokacin da aka yi Hausa babu internet, amma Bahaushe sai ce maka yanar gizo. Kaga ai rayuwa ce da experience ya gaya masa ya kirkiro wannan suna ya faɗa ɗin. Kaga sai ya ce maka kwamfuta na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kaga ai a farkon da ya fara magana babu kwamfuta. To suka ce asalin tushen yaren tauƙifiya ne, wani abu ne Allah yake wa mutane ilhama naturally, kawai sai ka ji ana communicating. Amma faɗaɗa shi da yalwatan kalmomi na zamani na abubuwan da ake ƙirƙirowa, wannan kuma experience ne na rayuwa, yau da gobe yake sa a iya yi. Yanzu nan gaba shekara 50 in mun koma zuwa ga Allah, idan rayuwar mu ta ƙare, shekara 100 mun koma zuwa ga Allah, ko 100 da yan kai, akwai 'ya'yanmu da ba su ma san tarihin yaushe aka yi kwamfuta ba, ko jikoki ko jikokin 'ya'ya. Kawai idan ya jana cewa na'ura mai ƙwaƙwalwa, sai ɗauka tun asali haka abun yake, amma bai san yaushe aka yi ta fama wajen nemo kalmomin ba. Yanzu misali, Bahaushe ya daɗe yana shan wahala, in zai fassara permanent secretary sai ce maka wai menene sakataren dindindin. Ai kai daga kaji ka san dole a gyara Hausar nan, ai dindindin kan sai Allah subhanahu wataala. Kaga experience na rayuwa ya sa da kansa sai ya gyara, sai ya ce babban sakatare, saboda shi ya fahimci dindindin ɗin nan ya warware kansa. Don aka ce maka dindindin ba shine khalidi na fiha abada, shine dindindin. To tun a lokacin muka ce kai, wannan abu za a duba shi. Shi yasa ko yanzu muka ga karin magana ta dan kauce, sai mu yi me? Sai mu gyara ta. Saboda me? Saboda akwai abubuwan da dole sai an gyara, saboda tajriba, experience ke sa ka gane kaza ya ci karo da shari'a, kaza bai ci karo da shari'a ba. Misali, ba sai ce maka bakonka annabinka, wannan yayi ma'ana? Ai ba yadda za a yi bakonka ya zama annabinka, ta kowane ɓangare bai zama ba. Misali, Bahaushe ce maka wai muna lalume a duhu. To kaga in aka ce a duhu kuma Allah ya ce yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, ya cire masu imani zuwa ga haske, to me hada mu da duhu kuma? Kuma yawma taral mu'minina yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim, to me hada mu da duhu? To kaga shi yasa wani lokaci dole a kwaskwara karin magana, saboda tajribiyya, experience na rayuwa ke karantar da wannan. To asalin yare kowanne haka ya fara, kaman ilhama ne aka yi wa mutane, amma faɗaɗuwansa da wanzuwansa kuma rayuwa ne da gogewa yau da kullum ke iya sa a koyi yaya za a yi. Illa Iblisa, sai Iblisa, aba, sai ya ƙi yin sujada, wastakbar, ya yi girman kai. Allah ya ce wa kana minal kafirina, wannan ya sa sai ya zama kafiri. Wannan abin da ya sai ya sa automatically ya zama me? Sai ya zama kafiri Iblis. Da wannan malamai na fikihu da suke da fahimtar barin sallah na iya sa mutum ya yi ridda suka ce Iblis fa kawai goshi aka ce ya sa wa Annabi Adam a ƙasa yaki, aka ce ya zama kafiri, yayi kuma ga wanda ya bar sallan gaba ɗaya baya yinta? Wannan shine suke ƙara kafa hujja akan dalilin kafircin wanda ya bar sallah. Bai al'ahadu alladhi bainana wa bainakum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Irin su Ibn Baz rahimahullah, su Ibn Uthaymin rahimahullah suna ga barin sallah na sa a yi ridda. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin Fitnatu Takfir shi kuma yana ga sai mutum ya halattar da barin ke sa ya yi ridda ya fita a musulunci, amma in dai bai ce barin sallan halal ba ne, yana ga ba zai fitar da shi a musulunci ba. Matsala ce khilafiyya, amma dai suka ce kula da wannan ayar, Iblis cewa aka yi sago shi a ƙasa, ba ma yi sallah ba, wani rukuni ne ɗaya daga cikin rukunan sallah, ma Allah ya ce ya zama kafiri, to ya ga wanda ya daina yin sallan gaba ɗaya? Suka ce kuma ba a raba ƙin yin sallah da inkarin wajibcinta, saboda wanda ya amince in bai ba zai shiga wuta, ya sai ce ba zai yi ba. Suka ce dole akwai nau'in inkari tare da shi. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata, sai ya ce fa ikhwanukum fil dini, kuma ya ce a wata aya fa khallu sabilahum. Da wannan aya suke ƙara kafa hujja daga cikin dalilan cewa mutum ya daina yin sallah yana iya fitar da shi a musulunci. A nan sai Allah ya ce illa Iblisa, Iblis yaki yayi girman kai. Wannan yake nuna mana ƙin bin umarnin Allah yana iya fitar da mutum a musulunci a gefe, musamman idan mutum ya yi inkarin umarni din. Shi yasa mu duba littafi na Sheikh bin Baz rahimahullah mai suna akan wujubul hijab wa khadaru tabarruj fil umma, ya kawo dalilai da ke nuna inkari Na abin da Allah ya wajabta na fitar da mutum a musulunci. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, sai ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kaga Allah inkarin sunna aka yi, amma sai Allah ya ce kar ku ba da uzuri bayan kun yi ridda. Baya ga wannan, wastakbara, sai ya girman kai. Girman kai da wannan yasa duk wanda ya girman kai, to za a ce malaminsa, mentonsa shine shaidan, don shi ya fara yin girman kai. A nan wurin hadithi kuma ya ce mana la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibrin. Duk wanda a zuciyarsa akwai kwatankwacin girman kai na ƙwayar komayya, to ba zai shiga aljanna ba, saboda koyi da Iblis ne girman kai. In dai akwai a zuciyar mutum kwatankwacin ƙwayar komayya na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa dukkan abin da zai iya hana ka shiga aljanna sai kai kafa kafa da shi. Shi yasa titles mu riƙa yi a hankali da su. Babu abin da ke lalata mutane kamar ba da titles. Sai ka ga wani daga ya hana sai ranka ya ɓaci, ana aka aramma. To mutum bai wasa ba, in wani ya zo bai ce aramma ba sai a samu matsala, sai ya je na cewa kuma ni za a kira ba a ce aramma ba, ko ya zo ya same ka ya ce Isa, ka ce ni Isa Gaya. Ai shaidan ne baya barin dan adam. To ko da title ka cancanta, akwai hatsari. Aramma wane, liman wane, ladan wane, honorable wane, His Excellency wane, kai hatta title na ilimi, injiniya wane, doctor wane, barista wane, waɗannan suna da hatsari. Shine ka cancanta, Allah ya baka, a babin godiya ga Allah babu laifi, amma dan ba a faɗa ba a yi rikici da kai, to wannan kuma ka sai ka binciken ka, wannan babu girman kai kuwa? Dan duk title ai ba su da amfanin ba shiga aljanna ba. Dukkanin su amfanin su ɗaya shine shiga aljanna. Malamai suka ce babu laifi wanda ke da shi mu gaya masa title ɗinsa, babu laifi. Ɗaya na biyun, an gaya mutum ya ji farin ciki akan ni'imar da Allah ya masa yi a cibin wannan, babu laifi. Dan Nana Aisha take cewa manzon Allah babban abin da ya fi so a ce masa ya Rasulullah, ai title ne, ya manzon Allah. Shi yasa yake cewa idan muna shiri da ita ina ganewa, in ana cikin lobanya sai ta riƙa ce mun ya Rasulullah. Ta ce amma ya ce in na bata mata rai sai da ce in za ta rantsuwa sai da ce me? Sai ta ce wa rabbil Ka'aba, na rantse da mahaliccin Ka'aba. Ba ta kiran suna na. Yace to na fahimci akwai matsala a gida. Kaga ai yana so a gaya mar. To babu laifi a gaya maka ka cancanta, amma kar ka yadda don an gaya maka kuma ya raba ka da Allah. Ana faɗa sai ka gode wa Allah da ya baka wannan damar. Na biyu kuma, kada wanda bai faɗa bai zama dalilin rikici. A ce injiniya, a ce Muhammadu, ka ce Muhammadu Gaya kawai, babu wani injiniya, wannan ba daidai ba ne. To hatsarin shine title mutum bai cancanta ba kuma ya ce yana so, wannan ya fi hatsari. Shine shi bai gama ba amma dole dole wani yana rijistan PhD sai ce sai an sa masa doctor. Yanzu haka ake yi, mutum yana fara PhD ko da proposal defense bai ba, to shi fa doctor ne, kuma haka yake rubuta. Kuma in ba a gaya mar ba akwai matsala, kuma in aka faɗa baya gyara. Wannan kuma kaga cin amana ne, academically cin amana ne. Duk title da baka cancanta ba, dokar ƙasar ka ba ta yadda da shi ban an faɗa sai ka ce a'a, ban cancanta ba. Ko a occasion ne ana miƙe a ce doctor wani, sai ka ce tsaya, na yi submitting thesis amma ban yi defense ba, don haka ni ba doctor ba ne. Wannan shine amana ilmiya. Amma a yanzu ɗalibai so suke yi. To waɗannan title suna da hatsari. Ga wanda ya cancanta ma matsala ne, bare ga wanda bai cancanta bai ce sai an gaya masa, wanda bai kammala karatun ba, sai mu yi hatsari da su. Irin waɗannan title yake halakar da mutane. Haka kuma na sarakuna, ana ran kai daɗe, ɗan toron giwa, ɗan kaza kaza. Mutum sai ya je filin kiyama a raba shi da Allah, ya je ya ga ko ɗan toron kiyashi bai kai ba. To wannan matsala ce. Shi yasa waɗannan titles ɗin su suka cutar da wasu sarakuna da yawa, sai 'yan kaɗan da Allah ya kare. Sarakuna kaɗan ne duk iliminka da shekarunka da matsayinka za su je ka ce musu assalamu alaikum su yadda su miƙa ma hannu. Kaddar baka miƙa baka ce assalamu alaikum, yana ga yafi ƙarfin ya ce wa alaikum assalam. Sai dai wani na gefe sai ya ce maka an amsa. Wai shi matsayinsa yafi ƙarfin ya amsa. Duk mulkinka a duniya mutum ya kai manzon Allah? Amma kowa yakan shiga wurinsa ya ce assalamu alaikum ya Rasulallah, ya amsa. Akan zo ta kan katangar gidansa ta bayan gida a ce ya Muhammad, kuma ya amsa. Sai dai Allah ya ce kai, bai dace ku riƙa gidansa ta bayan katanga ba. Ko Muhammadu aka ce sai ya amsa. Mene babu damuwa a ciki. In ba kai sallama bai koya maka. To girmamawa babu laifi, amma wanda bai san darajar ka ba, bai girmama ka ba, kada ya sa ka riƙa jin waye ce bai yi ba. To wannan shine girman kai. Duk daraja fa shine sai mun je lahira mu tabbar. A duniya fa wannan fa kawai muna lalume ne a cikin haske. Shi yasa kar mu yadda shedan ya raba mu da Allah subhanahu wata'ala. Don haka illa iblisa aba wastakbara Kuma wa kana minal kafirin, ya zama daga cikin kafirai. Kaga illar girman kai ta hana bautan Allah. To yanzu akwai waɗanda girman kai yakan hana su tafi wajen wa'azi. Yanzu akwai wani yana so ya je wa'azi, amma yaya za a yi, akwai talaka a wurin, ai ba zai iya zuwa ba. Zamanin manzon Allah haka aka yi, farkon musulunci da aka yi an samu wani matsala. Suka ce manyan Makka, za mu musulunta annabi, amma da sharadi ka kori talaka a majalisinka, irin su Bilal, waɗannan baƙaƙen fata, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, waɗanda ko riga da wando ba su da shi, waɗanda ba su kai mamu ba su sadaka taimako ba, sai dai talakawa musu ba su. Annabi kwaɗayin manya su musulunta, yana begen su samu shirya, sai yana ƙoƙarin ya ware wa manya majalisi wanda babu talakawa. Sai Allah ya ce masa: "Wala tatridil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha." Allah ya ce kar ka kori talakawan da suke neman yardar Allah dare da rana, kar ka kore su. A cikin Suratul Kahfi ya ce: "Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi." Hakurtar da kanka, ka ba wa kanka haƙuri tare da masu ambaton Allah ɗin nan. Wannan mai nuna mana kenan? Wannan yake nuna mana duk girman kai ya hana su. To shi yasa a yanzu idan ka ga mutum mai mulki ko mai arziki ko mai ilimi ko wani wanda yake ya kai kololuwa a kariyarsa ko ya kai kusan kololuwa yana zuwa wa'azi, to kyautata masa zato. Saboda akwai wanda yanzu yana ga ya zo ciki ya zauna da talaka, shi yana ga bai nutsu ba, shi ya hana ya zo Annure ji wa'azi. Amma sai kaga ko talakawan ne, sai mutum ya fita ce maka, "Malam, an tashi a karatu fa na ga minista wane ya zo shi." Talaka mai kina maka wai yana mamaki minista ya zo karatu. Amma da me ya hana shi zuwa inda bai zuwa? Shine kada ya zo a ce wa ya ce ya zo cikin talakawa. Shi yasa idan ya sai ce na ga permanent secretary, ai na ga director ne, ai na ga allaji wane ma, menene, sai talaka ma ya zama ya ƙara kyautata masa zato. To shi yasa ka'ida nisantan girman kai yana ɗaukaka ka ne, girman kai kuma na kaskantar da mutum. Shi yasa duk wani in kana so ka ji tausayin mutum, abokin gaban ka ka tausaya masa shine mai girman kai ya bar kujerar mulki. Ko abokin gaban ka ne sai ka ji tausayinsa. Amma mutum mai kaskantar da kai ko ya bar mulki baya walakantuwa, dan dama ana salloli da shi, to bata canja ba. Amma mai girman kai da baya zuwa, yanzu ya rasa kujera baya da iya, sai ya zo masallaci. To a yanzu sai a gan shi sai a ce tsohon kaza. To kaga al'amari ya lalace. Amma in tun da kana zuwa, da kana sabon da kana tsohon, sai talaka ce da mun tare da shi muke, shi bai canja ba, sai ya ƙara maka daraja. Amma in da baka zuwa kana da kujerar, yanzu babu ita kuma sai ka zo, to duk yadda aka ce assalamu alaikum kai haka kana zikiri, baya fahimtan ka. Iblis ne sai ya ki. Menene girman kan da yayi? Aran ma babu laifi mu ɗauko wasu ayoyi da ke da munasaba da wannan a taƙaice a cikin Suratul Araf, aran ma daga aya ta 11 sai mu fassara wannan da shi za su fassara mana hakikanin ma'anan girman kai din.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan ayoyin na cikin Suratul Araf daga aya ta 11 zuwa ta 13 ke fassara waɗannan ayoyin. Allah ya ce walaqad khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku, thumma sawwarnakum, muka suranta ku da siffa mai kyau, thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, muka ce wa mala'iku su yi sujada ga Adam. Sai ya ce me? Illa Iblis, fasajadu illa Iblis lam yakun minas sajidin. Duka suka yi amma Iblis bai yi ba. To sai aka gaya mana girman kan da yayi. Da ya ƙi, sai Allah ya ce qala ma mana'aka alla tasjuda id amartu. Allah sai ya ce me ya hana ka kai sujada da aka ce sai ka yi sujada ɗin nan? Wannan shi yasa ake cewa retributive justice, wa shine fair hearing. Duk yadda ka saba da mutum, a doka ta musulunci ba a yi wa mutum punishment ko hukunci ba a saurara an ji uzurinsa ba. Duk yadda ɗan kai laifi, ba dama kawai ka dake shi sai ka ce me yasa ka yi. Shi yasa Allah ya ba da wannan fair hearing ga Iblis. Ya fi Iblis sanin me ya hana shi, tunda Allah ya san zuciyar Iblis fiye da shi, amma sai ce me ya hana ka. Wannan shine fa asalin fair hearing, yana daga cikin retributive justice. Dole a ba wa mutum dama a saurari menene hanzarinsa. Ba a azaba mutum a hukunci sai an saurare shi. Dole a ba shi dama ya kare kansa. Sai Allah ya ce to kare kanka, me hana ka? Kala, sai ya ce ana khairun minhum. Allah, to ai na fi annabi Adam din ai mai alheri. Khalaqtani min narin, ni da wuta kai ni, wa khalaqtahu min tini, shi kuma da tabo kai shi. Kaga girman kai. Allah yake gaya ni kayi da wuta, shi da tabo kai shi.
Wai shine uzurinsa, kuma ya ce wa Allah din ne ya yi haka. Ya amince Allah ya yi shi da wuta, ya yi wancan da tabo, amma sai ce ba zai yi ba. To wannan shine girman kai da aka ce wastakbara. Ya ƙi tun da an yi wancan da tabo ne, shi kuma da wuta. A ƙa'ida misali, yaro ne shekaransa 3, sai mahaifinka ya ce maka, "Malam Ibrahim, zo," sai ka zo ka, sai ce, "Je ka ɗebo ruwa kawa yaron nan." Idan ka je ka ɗebo ruwan, shin ka yi biyayya wa babanka ne ko wa yaron? Wa mahaifi. To a nan idan ya yi sujadan, Allah ya yi wa biyayya ko Annabi Adam? Allah ya yi wa, don Allah ne umarni, ba Annabi Adam ba. Ɗaya kenan. Na biyu, malamai suka ce dalilin da ya riƙe ba hujja ba ne, shine babu dalili na shari'a ko na hankali ko na mutunci ko na binciken science da ya tabbatar da cewa wuta ta fi taɓo alheri. Shi taɓo kan ai ka sani akwai amfanin gonan da baya tsira sai a cikin taɓo ake shuka shi. Amma ka taɓa ga an shuka alheri a cikin wuta ya fito? Ba taɓa samun alheri a cikin wuta ya fito ba. Ɗaya kenan. Na biyu, duk inda ka ga taɓo akwai nutsuwa. In ka gan shi ya narke ruwa zuwa, za ka gan shi nutsatse ne, amma wuta kuma akwai harwagiya. Shi taɓo ginawa yake yi, ita kuma wuta rusawa take yi. Ashe kenan mai gini ya fi mai rusawa. So da haka babu dalilin cewa taɓo wuta ta fi taɓo ɗin, amma girman kai ya hana fahimta. Wannan yake nuna mana, don na zo maybe ina tafsiri, sai wani ya tare ni, "Assalamu alaikum," sai na ce, "Alaikum assalam," ko kuma shaidan sai sa na ki amsa masa, babu dalilin cewa dan ina tafsiri na fi shi alkhairi. Babu dalili, saboda alkhairi Allah ya san, inna akramakum indallahi atqakum. Takawa ne alheri, shi ne wanda ya fi takawa shi ya fi kowa alheri. To takawan nan Allah kaɗai ya san wanda ya fi wani. A yanzu a nan mun zauna, akwai aramomi, akwai masana addini, akwai 'yan kasuwa, akwai 'yan boko, akwai permanent secretaries misali, akwai directors. Dukkan mun haɗu a daraja ta duniya, wane zai fi wani, akwai sarakuna. Amma a wurin Allah wanda ya fi daraja shine mai takawa. Kuma takawar nan ana ga alamata, amma yaƙini a ce tabbas wani na da shi, ba wanda ya sai faɗi wannan sai Allah subhanahu wataala. Wannan ya sai sa kai humbling kanka. Kaddara na fi wani a duniya, amma a lahira ai babu tabbacin na fi shi. Wanda ku ya fi ka a lahira, to a ko ina ya fi ka. Don ita duniya mun zo jarrabawa ne, a can ne sakamakon jarrabawa. So kawai dan kafi wani rubutu a jarraba bai zama kafi mai ba, bai zama kafi shi ƙoƙari a jarrabawan ba. Maybe rubuta kake baka ba fahimci tambayar ba. So da haka wannan yake nuna mana mu yi avoiding girman kai. Iblis girman kai ya halakar da shi. Allah subhanahu wata'ala ya kare ni da ku da girman kai. Allah ya ba mu ikon kaskantar da kanmu, mu ɗauki kanmu mu bayi ne kaskantattu na Allah subhanahu wata'ala. Waɗanda suke da sarauta ko suke da mulki ko suke da matsayi na siyasa ko 'yan kasuwa da suke da jari, in akwai masu girman kai, Allah ya raba su da wannan girman kai da Allah ya ba su ikon kaskantar da kansu don mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Mafhum? Tayyib. Da haka Allah ya ce wa kana minal kafirin, sai zama daga cikin kafirai. Na'am.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما. وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa qulna, sai muka ce, ya Adamu, ya kai Adam, uskun, zauna, anta kai, wa zaujukal jannata, da matarka a cikin aljanna, wa kula, ku ci, min ha, daga aljanna, ragadan, yadda kuke so da yalwa, haithu shi'tu ma, ta ko'ina, amma wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan bishiya din ƙwaya ɗaya, fatakuna, sai ku zama ku biyu, minaz zalimin, daga cikin azzalumai. Allah ya kare mu daga zalunci. Wa qulna, sai muka ce, ya Adam, ya kai Adamu. Ya ɗin nan shine harfun nida, wato girmamawa ne. In za ka kira mutum ka kira shi da ya, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, wa ma tilka biyaminika ya Musa, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ya ayyuhalladhina amanu. Wannan ya idan ka kira ana kiransa harafin nida, wato girmamawa ne. Ya wane, ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Duka girmama su ake don su karɓi gaskiya. So in kaji an ce ya wane, mutuntawa ne. Sai Allah ya ce, kamar yanzu title din mu a ce honorable, a'a wane kaza, a'a your excellency. To a daɗin bisa ga gogewa larabci sai a ce ya wane. To shine an baka title na mutunta, za a yi calling attention ɗinka zuwa ga wani abu. Sai Allah ya ce ya Adam, ya kai Adam, uskun, zauna. Kalmar zauna ɗin nan wani irin fi'ili ne, wani irin aiki ne?
Fi'ilul amri ne, imperative tense ne, umarni ne. Uskun, zauna, ana umurtansa, sanda ya zo daga sama zuwa ƙasa ne, daga wurin Allah zuwa ga halittansa, to ya zama umarni. So a ƙa'idan nahawu, idan aka ce aka kira fi'ilul amri, ana kiran fa'ili ko ba a kira? Na'am, ba a kira. A ƙa'ida ba a kira. Amma a nan kuma sai aka ce uskun anta, saboda an ka ce uskun ya zama fi'ilul amri, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta. To a nan kuma sai ga anta. Amma ɓoye shi fa'ili ɗin, subject ɗin, wajibi ne a ɓoye, ba za a bayyana fa'ili mai aikata aikin ba. In na ce zauna, ba bukatan kira sunanka. So da haka sai a kaddara zaunawa kenan, ina nufin kai. To ba da man ce zauna kai, Larabci bai ba, sai dai zauna, saboda babu dama ka ba da umarni ga mutumin da ba tare kuke magana ba. So da haka duk lokacin da kake ba da umarni, to second person ne. So amma in ka kira shi ka ce zauna, to ba bukatan ka ce kai. So kai ɗin nan ɓoye shi wajibi ne. Amma nan sai aka ce uskun anta, sai aka kira anta. Malamai suka ce anta ɗaya an ɓoye, wannan anta na biyu shi kuma taukidi ne. Wato asali uskun anta, anta ne, wato zauna kai, ai kai ɗin. To amma sai aka ɓoye anta ɗaya, saboda ƙa'ida fi'ilul amri fa'iluhu damirun mustatirun wujuban ne. Ɓoye fi'ilul amri, fa'ilinsa wajibi ne, subject ɗin a ɓoye. So da haka sai ka ƙaddara ɗayan zai zama ana making assumption ne, sai ka ce uskun anta, sai ka ɓoye ɗaya, sai anta, sai aka faɗi na biyu. Wato shi na farkon shi ne fa'ili, anta na biyu sunansa damirul fasl. Shi kuma menene? Yu'akkidu menene? Alfa'il, shi kuma da yake mustatirin wujuban. So da haka sai ka ce uskun zanna, zaunawa kenan, kana nufin shi, sai antan kuma yana taukidi, wato emphasis ne wannan ɗin. Uskun anta wa zaujuka, da kai da matarka, ita an kira ta ana. Saboda me? Saboda an kaddara nasa, ita kuma sai aka kira sunanta, saboda ya halatta kai nake ba umarnin, na ce je ka da iyalinka, ko kuma zauna da iyalinka. Kaga kai da in ce zauna ban ce kai ba, amma dan ce da iyalinka, tunda ba ita take magana ba, to babu dama sai na kira sunanta, tunda ita ba ita ce abokiyar zance ba, ba ita ce second person ba. To shi za ka ce wa zaujuka, da matarka. Kalmar zauju kuma na Larabci yana ɗaukan mace, zauju na ɗaukan mace, namiji. In ka ce zauju namiji, zauju mace, shine asalin Larabci. Kaman uskun anta wa zaujuka, kaga mace ce. Wa aslahna lahu zauja, mace ce duka. So da haka ya zama zaujuka mace, ko a ce zaujatu. Wannan shine Larabci na zamani, sai a ce zaujatu mace. Ku zauna a ina? Aljannata, a cikin aljanna. Kalmar aljanna, Ibn Abbas ya ce ita ce jannatul khuldi, aljanna ta ni'ima. So da haka ka'ida wannan aljanna da muke addu'a Allah ya kai mu, ita ce wacce aka sa Annabi Adam da matarsa a ciki. So da haka asali ita ce aljanna, musamman ma ta zo da ma'arifa lil istighraq. Ku zauna a cikin aljanna, dukkan nau'ukan aljanna ku yawo a ciki, ku ci abin da kuke so, ku sha abin da kuke so. Shine uskun anta wa zawjukal jannata. Jannata a nan shine maf'ulun bihi din, shine ainihin object of the verb din. A cikin aljanna za ku zauna, ba a waje ba. Sannan Allah sai ya ce wa kula min ha, ku ci daga cikin ta ku biyu. Kula ma fi'ilul amri ne, amma na mutane biyu. Anan ana umurtan su tare kenan, an kaddara matar ta biyo shi. To wa kula, ku ci ku biyu. Idan na ɗaya ne sai a ce mai fi'ilul amri? Sai a ce kul. Amma da Larabci ba kul da Hausa ba, don da Hausa aka ce kul akwai matsala. Wai Bahaushe ne ya je gidan Balarabe ziyara, sai ka abinci, yana kallon abincin, sai Balarabe ce masa kul, wato kul shine ci. Shi kuma sai ya daga kai, sai ya ce kul, yana so ci, sai ya fasa, yana tsoro. Sai Balaraben ya ga bai gane ba, sai kama hannunsa, sai danna abincin, sai ya ce kul. Ya ce wo, ashe daga akala ne, yanzu na fahimta. Wato in daga akala ne yanzu ya gane abu, amma da bai gane ba. Shi yasa akwai wani yare idan ka ga an ce kul da Larabci, ai ni'ima ne, ci abinci. Amma ba shin ya ce kul fa, to abu bai daɗi ba, bari ne. Amma shi kuma Balarabe ya umarce ka. Shi yasa yare in an canja lafazin zuwa wani yare sai ma'ana ta canja. Amma ita azabar wuta, a duk yaren da aka kira maka sai ka ji babu daɗi, ko baka san Larabci ba. In ka ji an ce jahannama, ba sai an fasara ba. In ana maganan azaba, khuzuhu fagulluhu, ba sai an fasara ba, ko ba Larabci ka san akwai bala'i. In ka ji ana fadamdama, ko da wani yare a duniya ka san akwai magana. Fadamdama Allah ya ce wannan, ko baka jin Larabci ka ji an ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, kai ka san ba ni'ima ba ne a wurin, akwai azaba. To Allah ya kare mu.
Don haka zauna kai da matarka haithu shi'tuma, duk inda kuka so. Haithun nan ya zama whenever and wherever, a duk lokacin da kuka so, a duk inda kuke so, aljanna ku je ku ci abinci. Amma wala taqraba hadhihi shajara, bishiya ƙwaya ɗaya aka ware aka ce kada ku ci wannan bishiya. Dala jama'a, ko duk lambunan kewayen Abuja aka ce ka je kowanne lambu ka ɗabi abin da kake so, amma kar ka je jikin waccar bishiya guda ɗaya. Da Allah an maka rahama ko ba a maka ba? Bare girman aljanna, arduha ka ardi sama'i wal ardi. Girman aljanna ya kai faɗin sammai bakwai da kasai bakwai gaba ɗaya. A duk cikin da sai aka ce wannan bishiya ɗaya ne kada ka ci ta. Ka duba ni'imar Allah, ƙwaya ɗaya. Ai ko a Najeriya ka ce kar ka ci bishiya ɗaya, ai an taimaka maka. Amma duba girman aljanna, ka ci duk abin da kake so, babu cefane, babu biyan wuta bills, babu komai, komai kake so ka je ka yi. Amma wala taqraba hadhihi shajara, kar ka kusanci wannan bishiya, fatakuna min adh-dhalimin, ku biyu sai ku zama daga cikin azzalumai. Sai Allah ya ba su dama cewa su zauna su ci wannan 'ya'yan itatuwa din a cikin aljanna, duk abin da suke so. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu aljanna. Allah ya haɗa mu da dukkan ni'imominsa na aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin ayyuka na yan aljanna. Gobe insha Allah sai mu ci gaba da kissar, don ko mun shiga aya ta gaba zai wahala mu iya kammalawa. In kuma kuna so a yi ta da gaggawa, bismillah. To in kuwa ba haka ba, to sai dai a dakata, gobe mu tashi akan fa'azallahum shaytanu anha insha Allah. Saboda shaidan kuma yanzu zai zo ya fara kawo musu me? Zai fara hassada da su, saboda sun shiga aljanna, shi kuma an ce Allah wadanka, an kore shi. To yanzu kuma hassada ta faru, saboda laifin farko da aka yi wa Allah a aljanna shine hassadan shaidan. Dalilin hassada ya fito da Annabi Adam a cikin aljanna. Hassada shine laifin farko da aka fara a bayan ƙasa. Laifin da aka fara yi wa Allah a duniya shine hassada. Me yasa aka ba wane, wane bai samu ba? Shine ƴaƴan Annabi Adam guda biyu, ɗaya kashe ɗaya. Watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Laifin da aka fara yi wa Allah a bayan ƙasa da ya turo Annabi Adam duniya na farko shine hassada tsakanin ƴaƴan Annabi Adam biyu. Ɗaya ya yi aiki ya dace, ɗaya bai dace ba. Wanda bai dace ba sai ya kashe wanda ya dace. Shi yasa laifin da aka fara yi wa Allah a sama shine hassada, a doron ƙasa shine hassada. Shi yasa matuƙar musulmi bai yaƙi hassada a zuciyarsa ba, zai wahala ya ci gaba. Duk wanda zan yi wa hassada, ba zan iya saukar da shi daga darajar da Allah ya ɗaukaka shi ba. Ba za ka iya ba. Ba a taɓa yin hassada Allah ya walakantar da wani ba, sai dai ɗaukaka ta ƙaru. Kuma ita a rayuwa mafi girman jarrabawa shine wai ka roƙi Allah ya sa kar a maka hassada. To in aka ga ba a maka hassada, ka zama mahaukaci kenan. Sai dai ka roƙi Allah, Allah ya kawo mahassada kuma ya yamutsa su. Amma musulmi na kware idan yana samun ɗaukaka wai ya ce kada a yi hasada, to ya zama mahaukaci ne. Ba a taɓa samun ɗaukaka ko na ilimi ko na matsayi ko na daraja babu hasada ba. In kuma kai kace za ka fara, to kana so ka samu abin da annabawa ba su samu ba. Babu annabin da ya samu wannan. Hasadan min indi anfusihim. Hatta annaba an musu hasada. To ran da kace kada a maka, to ta za a maka nimar da bai wa annabi ba? Sai dai ka ce Allah ya kawo mahassadan kuma ya maka maganin su. Amma ran da ka ga baka da mahasada, ka zama me? Ka zama mahaukaci, kana yawo a bakin hanya tsirara. To shine baka da mahasada. Amma in dai zaka ci gaba a rayuwa, ko na ilimi ko na daraja ko na ni'ima, to ka ce wai kada a yi hasada, to wallahi kada yaudaran kanka. Yasa ba ma roƙon Allah cewa kada Allah ya kawo su, Allah ya kawo su ya maganin su. Ran da kaga ba a mana hasada, to mun shiga matsala. Shi yasa idan aka yi hasadan sai ka ji daɗi, ka san to na ci gaba. Amma in dai baka ci gaba, to ba a maka. Amma ran da ka ci gaba za a yi. To shi yasa kar ka riƙa neman kariya da cewa kada a yi, dole za a yi dai kana ci gaba. Sai dai ka ce ya Allah ka mana maganin su. To shi Allah ya san yadda zai yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin masu hasada. Allah kuma ya kare mu daga wa ƴan uwanmu musulmai hasada a ko ina suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.